Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah wanda ya sanya wannan alkhairai ya shimfiɗa su a cikin wannan wata da ayyuka na ihsani a wannan wata mai girma, ya sanya mabayansa wata magangara, wata makwankwaɗa wacce za su kwankwaɗi ni'imomi da alkhairai a cikin wannan wata. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa, ma'abucin falala mai girma. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi bayansu da kyautatawa har tashin alkiyama. Allah ya saka mu cikinsu.
Amin.
Bayan haka, yayan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kawo kanmu zuwa ga ainihin mai karamci ta hanyar kyawawan ɗabi'unmu, mu kawo kanmu zuwa ga wannan alkhairi, mu kyautata harshenmu, mu yi gaugawa zuwa ga samun ni'imomi na Ubangiji wanda ya sanya ta hanyar me? Ta hanyar sadar da zumunta da kyautata ma maƙwabta. Mu kawo kanmu zuwa ga wannan ni'imomi da Allah ya shimfiɗa a cikin wannan wata ta hanyar karamci, domin Allah karimi ne kuma yana son masu karamci, wato baiwa kinan da miƙawa. Allah mai baiwa ne, yana son masu baiwa, mai afuwa ne, yana son masu afuwa, yana son masu neman gafara ya gafarta masu. Ya ‘yan uwana musulmi, mu yawaita ayyuka, nau'o'in ibada daban-daban na alkhairi na ibada a cikin wannan wata mai girma na Ramadan, musamman ibadar sadaka. Lallai sadaka za ta yi ma masu ita inuwa gobe alkiyama, ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa da Allah ya samar. Za ta zama inuwa daga wannan azaba ta ranar tashin alkiyama. Ya ‘yan uwa, wato sadaka tana da tasirin gaske wajen tunkuɗa bala'i da samun lada mai girma, musamman idan sadaka ta ci karo da lokaci da zamani, lokaci da wuri. Lokaci shine irin wannan wata na Ramadan, wuri kuma irin lokacai da wurare na alkhairi. Idan sadaka ta ci karo da wannan wuraren da zamun nan, to takan sami karɓuwa a wurin Ubangiji, musamman a wannan wata na Ramadan. Ibn al-Qayyim da ya zo yana ta bayani akan shiryawan manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da Ramadan, ya ce yana daga cikin shiryawarsa a wannan wata, annabi na yawaita nau'o'i na ibada. Ya ce Jibrilu ya kasance yana zuwa suna mudarasa ta Alƙur'ani, wato ainihin a cikin wannan wata na Ramadan. Jibrilu yana zuwa ya haɗu da manzo a lokacin da ya fi kyauta da bayarwa, kamar yadda iskar asuba take da daɗi ta shiga ko'ina, haka sadakan manzo take, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yawan bayarwa da yawan miƙawa, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Ya ‘yan uwa, a yawaita sadaka, a yawaita ihsani, a yawaita karatun Alƙur'ani, a yawaita sadaka, a yawaita sallah da zikiri da itikafi. Wannan kwanaki na Ramadan da muke tunkara kwanaki ne masu albarka. Ya ‘yan uwa, manzo sallallahu alaihi wasallam yakan keɓe Ramadana da ibadu wanda baya yi a cikin sauran watanni irin wannan Ramadan ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan goma ta ƙarshe ta zo, yakan ɗaura ɗamara, ya naɗa shimfiɗa, sai ya jingine, ya nisanci iyali, banda ibada babu abin da yake, sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman mutane wajen miƙawa da bayarwa a hannunsa. In ya ba wanda ya ba, yakan yi farin ciki fiye da wanda ya karɓa. In ya miƙa ya bayar, to yakan yi farin ciki fiye da wanda ya ba wannan abin da ya bayar ɗin. Yakan nuna jin daɗi da farin cikinsa akan duk abin da yake yi na kyauta na alheri a wannan wata. Damansa takan bayar, Hagunsa ba ta san me damar ta bayar ba, saboda tsananin wato ikhlasi kenan. Haka ya kamata masu sadaka in za su bayar su yi ƙoƙari su tsarkake niyya, su yi ƙoƙari su yi don Allah. ‘Ya'yan uwa, malamai sun zaƙulo mana irin falalar yin sadaka a dukkan lokatai, balle a cikin wannan wata na Ramadan. Sai da suka lissafa mana falalar sadaka daban-daban a kowane lokaci har wajen guda 12. A taƙaice in muka bi su, falalar buɗar bakin mai azumi sadaka ce. Yayin da ka buɗi bakinsa, ka sami ladan shi mai azumin ba tare da shi an taɓa masa nasa ba, kamar yadda ya inganta cikin hadisi. Na biyu shine ita sadaka dalili ce da wato da take nuna imanin mai yinta, da nassi na hadisi. Annabi ya ce wa sadaqatu burhanu. Sadaka hujja ce da dalili ta wanda ke yin tan nan, alama ne yayi imani da Allah zai ba shi lada. Shi yasa Imamun Nawawi da ya zo wannan hadisin yana sharhi, sai ya ce ai hujja da ake nufi ta wato imanin mai aikata ita sadaka ɗin, domin munafiki baya iya yin sadaka dan bai imani da ladan da za a samu ba. Shi ko mumini ya yi imani da ladan da za a ba shi gobe kiyama. Abu na uku daga cikin falalar sadaka, ‘yan uwa, sadaka tana magance cututtuka da yawa, cututtuka na zuciya, abin da ke shafar ƙulli da hikidu da gaba tsakanin mai shi da mara shi, duk takan warkar da waɗannan cututtuka. Kai malamai suka ce har ma cuta ta gangar jiki sadaka tana maganinta. Ainihin suka kafa hujja da hadisi. Ibn al-Qayyim ya ƙara bayani kan hadisin da annabi ke cewa ku marasa lafiya, ku nemi lafiyar ku ta hanyar yin sadaka. Ka ba da sadaka da nufin Allah ya baka lafiya, sai kaga Allah ya baka. Shine ma Ibn al-Qayyim, kun san babban malami ne na likita na gangar jiki da kuma na zuciya, yake cewa duk likitan da yake baya maganin cututtuka ta hanyar binciken mara lafiyan, ya alaƙa zuciyar shi da Allah, ya tsakanin shi da mutane, yaya ƙarfin imaninsa, yaya sadaka yana yi, likitan da bai binciken wannan ɓangaren da ayyukan alkhairin wannan mara lafiyan yana yi da abubuwa na ihsani ko baya yi, ko yana karantawa ko ma baya yi, ya ce duk likitan da yake musulmi bai haɗa likitancin shi da binciken mara lafiya, alaƙa shi da Allah, alaƙa shi da mutane, to wannan likitan ba ƙwararren likita ba ne, likita ne mai koyon likitanci. Wannan yana maganar likita musulmi kenan. Mara lafiya ya zo maka da rashin lafiyar shi iri-iri, to ba wai kawai ka ɗauko ka bincika ɓangaren magani da za ka ba shi ya sha ba, ka taɓo ɓangaren alaƙa shi da Allah, yaya tsoron Allah shi, yaya biyayyarsa ga Allah, yaya abubuwan da aka ce yana yi. Sallah kun san dai amfaninta a gangar jiki, azumin nan amfaninsa, ka taɓo mai alaƙa shi da mutane yana cutar da su, wannan zai iya affecting ɗin lafiyar shi. Ah, yau ba shi ba ne, yaro ya zo yana shaye-shaye, ya yi abin da na maye, don me yasa ba zai taɓa lafiyar shi ba? Yana ƙarya, yana cin amana, yana damfara. Duk wannan Ibn al-Qayyim ya tattaɓo, ya ce likita duk ya kamata ya bincika mara lafiya. Yanzu ka dubi musulmi a wannan wata yadda suke garau a yi azumi, sannan kuma ka ga jikinsu lafiya lau saboda alaƙa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na huɗu suka ce ita sadaka tana ainihin hatta tunkuɗa abokan gaba, maƙiyanka. Babban maƙiyanka shine shaiɗan. Shaiɗan shine yake hana ka kai sadaka, to an ka fi ƙarfin shi kai ka tunkuɗe shi, da ma wanda suke ‘yan barandansa na mutane, shaiɗanu wanda za su baibaye ka, ba su so kai aikin alheri, da shaiɗanu na aljanu, dukka in kana sadaka za ka samu ka tunkuɗe su, ka ci nasara. Ainihin sadaka tana tasiri mai yawan gaske dangane da wannan ɓangare na tunkuɗa maƙiyanka, babban maƙiyanka shaiɗan. Na biyar, sadaka, wato ainihin sadaka ka tana nuna ka yadda da alƙawari ainihin wanda ainihin Allah ya yi zai ba masu sadaka lada, sannan kuma ka tunkuɗa alƙawarin shaiɗan, domin shi shaiɗan yana yi ma masu rowa Marasa sadaka cewa in sun yi sadaka za su talauce. Alƙawarin da shaiɗan ke masu kenan. Shi ko Allah yana masu alƙawari da gafara da falala mai girma da za su samu. To sadda kai sadaka ka yarda da alƙawarin Allah zai maka gafara, zai kuma baka falalarsa, daga cikin falala samun aljanna. Ka tunkuɗa wancan alƙawarin shaiɗan da ke cewa ya idu kumul faqara wa ya amurkum bil fasha. Wannan daga cikin falalar sadaka kenan ƴan uwa. Ku duba Ibn Kasir da ya zo ƙarƙashin wannan ayar sai ya ce duk lokacin da masu ciyarwa suka ciyar da abin da aka umarce su su ciyar, irin zakka kenan ta wajibi da sadaka ta nafila da abin da aka halatta masu, to Allah zai mayan masu gurbin wannan tun a duniya. Shi yasa zaka ga masu sadaka, masu ciyarwa ba sa talauci, suna ciyarwan ana mayan masu a wannan gurbin, kuma a lahira a ba su gwaggwaɓar lada, ita ce aljanna. Haka nan Allah Maɗaukaki ya ce wa zai ba Allah rance, rance kyakkyawa, shi kuma ya ninninka masa gobe alkiyama ninki mai yawa. Wannan aya ce kafirai suka ji Yahudawa la'anannu sai suka ce wai Allah matalauci ne yana neman a bashi bashi, a bashi rance. Wa iyaz billah. Wannan kaga wanda ya wannan fahimta, fahimta ce gurguwa mummuna. Mumini abin da zai fahimta, kowa ya san Allah bai buƙata komai wurin kowa. Abin da ake nufi, wa zai ɗau wani abu nashi ya ba bayan Allah, ya taimaka masu, shi kuma Allah ya bashi, ya mayan mai a nan duniya, sannan gobe kiyama kuma ya zama cewa wannan abin da ya bayar ɗin an bashi lada mai yawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ba ta taɓa rage wani abu na dukiya ba da ɗai. Duk sanda mai sadaka ya bayar, kana da 10,000, ka ɗauki 1,000 ka bayar, kar ka ɗauka sun dawo 9,000, an ninninka maka lada, kuma Allah zai mayan maka tun a duniya. Abu na shida, malamai suka ce ita sadaka tana tsarkake ka, ta tsarkake dukiyarka, ta tsarkake imaninka. Shi yasa Allah yake cewa karɓi sadaka daga dukiyoyinsu, ta zakka kenan, da har ma ta nafila ɗin. Wannan sai wannan ya zama sababin tsarki a zukatansu da wannan dukiya tasu. Na bakwai, malamai suka ce ita sadaka tana zama inuwa ga mai ita gobe kiyama. Wannan da ingantaccen hadisi cewa wato ainihin annabi ya ce kowane mutum sadakarsa za ta yi masa inuwa ranar wato ainihin tsayuwa ranar kiyama kenan. A wata ruwari ya ce ranar da za a yi hukunci tsakanin mutane, ranar da kowa ke buƙatar inuwa daga wannan ranar, ta wannan ranar, to inuwarsa ce za ta yi masa. Shi yasa wani cikin magabata Yazid yake cewa, Abul Khair yake cewa wato ba wata rana shi da take kuskure masa face sai ya ba da sadaka, ko da ko da alkaki ne, ko da da albasa. A nan za ka ga za mu jawo hankalin 'yan uwanmu da yawa in an irin wannan darasin da karatun da huɗubar, sai mutum hankalin shi ya tafi kan wani mai kuɗi, wani hamshaki, wata mai kuɗi, shi sai ya cire kan shi, ai ni ban da shi, wa ya gaya maka? Wannan abin da kake da shi za ka yaga. Ka ji huɗuba, ka je ka sami kwano ɗaya na shinkafa mana ka bayar, kwano ɗaya na gero, kwano ɗaya na gari, ka siga, duk wani abu da Allah ya hore ma, kai ma kai sadaka ka shiga cikin wannan ladan. Ka daina cewa sai wane ne zai kai, da kai ake, da ni muke, da kaina nake da ku. Mu tashi mu yi wannan, shine za ka ga al'umma sun wadata. Amma sadaka a riƙa tunanin sai wane da wane, wannan ba zai wadatar ba. Ya ƴan uwa, annabi dai lissafo mutane bakwai da za a yi musu inuwa ranar wannan tashin kiyama. Daga ciki akwai mutumin da yake ba da sadaka da damarsa, hagunsa bata san ya bayar ba. Na takwas shine, ‘yan uwa, ita sadaka tana kare mai ita daga azabar wuta gobe kiyama. Haka annabi ya ce ma Aisha da sauran sahabbai, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Kaga ashe kenan kar ka ɗauka 1,000 ce, cire naira 1 ka naira 100 ka bayar. Haka nan duk abin da Allah ya baka kai ma ka yi, abinci ne, kuɗin ne, ko menene, don ka shiga cikin wannan, ‘yan uwa. Saboda haka na tara shine wato samun ainihin wato addu'a da za ka yi ta daga mala'iku. Mala'iku na Ubangiji za su yi ta maka addu'a. Daga ciki mala'ikan da ake saukarwa guda biyu kullum suna addu'a ga masu yin sadaka, masu ciyarwa, cewa Allah ya mayar masu Wanda kuma suke riƙewa, suke mammako, su kuma Allah ya tarwatsa dukiyarsu. Wannan za ka sami wannan. Na 10, ya ‘yan uwa, sannan aljanna ƙofar ta, daga cikin ƙofofinta akwai ƙofar masu sadaka. Ba wanda zai shiga wannan ƙofar sai masu sadaka. Haka Annabi ya ce, wanda ya kasance masu sadaka sai a ce a kira su, ku zo ku shiga, ga ƙofar ku. Ai ina so, kana so mu shiga aljanna ta wannan ƙofa, mu shiga ta ƙofar azumi, ƙofofi daban-daban duka, a kira ka can, a kira ka can, shine alheri. Allah ka sa mu dace. Abubakar Siddiq irin wannan ƙofofi duk ya same su. Allah ka sa mu koyi da su. Na 11 na kusa da na ƙarshe shine sadaka sababi ce, wato ainihin kai ma za a ciyar da kai. Idan ka ciyar, za a ciyar da kai. Haka ya zo a cikin hadisi ƙudisi, Allah ke cewa: "Anfiq yabna Adam, unfiq alaika." Ya kai ɗan Adam, ciyar, ni ma in ciyar da kai. Me yasa kuke ganin ake samun wadata arziki da ka rasa waya ake rayuwa a wasu wuraren? Saboda albarka da Allah ke sa. Wannan ya bayar, shi ma Allah ya bashi, wancan ya ba, Allah ya bashi. Sai ga dukiya bata tsinke ba, albarka tana ta. Amma an zama mammako da riko, sai Allah ya bakku da abin, ya kwashe albarka shi. Na ƙarshe, ita sadaka, ‘yan uwa, tana nisantar da mata daga shiga wuta gobe kiyama. Da nassi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya je ma mata wa'azi, ya ce daga cikin abin da aka nuna mai a Isra'in su da Mi'raji, an nuna masa mata ga sunan su suka fi yawa gidan wuta. Suka yi ta kuka. Annabi ya ce, suka ce ya za su? Annabi ya ce ku ta sadaka. Suka riƙa ciro mundoyinsu suna bayarwa. Abu Huraira yana tarawa. Ya jama'a, ya ƴan uwanmu mata, ku fito da dukiyarku, musamman ku da ba kwa cefane, hidindimu ba su yi maku yawa ba. Ku yi ta sadaka, ku yi ta ciyarwa, kuna aikin alheri, ku yi ta ayyuka na waƙafi. Allah Ubangiji ka dace da mu. Ya ƴan uwa musulmi, yanzu muna tunkara 10 ta ƙarshe, a daɗa zage dantse, tsayuwar dare. Annabi har ƙafafunsa kumburi suke yi. Duk ayyuka na alkhairi mu daɗa nan nan kasu, kwanakin gasu nan sun taho gangara. Allah Ubangiji ka datar da mu. Mu yawaita addu'a ga ƙasarmu da al'ummanmu. Allah ka ba mu zaman lafiya da al'umman musulmi a duniya duka, inda ake zaluntar su, Allah Ubangiji ya bi masu haƙƙinsu. Allah Ubangiji ya taimaki wannan addini namu. Allah ka riko da hannun shugabanninmu, ka dawo da su su gane kurakuransu, su gyara, su sauke nauyin da ke kansu. Ya jama'a, muna buƙatar haɗuwa da neman haɗin kai a wannan yanki namu na arewa. Manyanmu su haɗa kai, 'yan siyasanmu, malamanmu, masu kuɗinmu, sarakunanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don tunkara abin da ke gabanmu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداء الدين.
آمين.
وانصر عبادك الموحدين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم زينا بزينة الإيمان.
آمين.
وحببه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
آمين.
واجعلنا جميعا من الراشدين.
آمين.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم إنا نسألك أن تعيننا على صيام هذا الشهر الكريم.
آمين.
وعلى قيام هذا الشهر الكريم.
آمين.
وعلى الطاعة والعبادة فيه.
آمين.
أن تعيننا فيه وفي غيره.
آمين.
على ذكرك وشكرك.
آمين.
وحسن عبادتك.
آمين.
وعلى تلاوة كلامك العظيم.
آمين.
آناء الليل وأطراف النهار.
آمين.
ونسألك أن تتقبل منا.
آمين.
ذلك كله يا كريم يا منان.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.